Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ni ne naku Sharif Umar Mahadi. Alhamdulillahi, wannan wani bincike ne ko in ce istihara ce wanda idan mutum yana da sihiri da jifa da baki ko matsalar mayu ko abin da ya shafi lalacewar kasuwanci ko taurarinsa sun dusashe ko yana da rariyar jiki da sauransu, za ta kama hayaƙi ko ma ta kama wuta kamar yadda za mu gwada muku a nan. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Za ku ga yadda ta wato ainifin hayaƙi ya fita tare da wuta. To haka yana nufin shi wanda muka yi wannan bincike yana fama da matsalar ta shafi baƙin iska da mayu da sauransu. Idan kuma iya hayaƙi ne, to rariyar jiki ake kira, matsalar kassarewar taurari da kuma lalacewar kasuwanci. In kuma ya haɗu da wuta da hayaƙi, insha Allahu shi kuma yana babbar manuniya ce na cewa mutum ya dage da addu'a, sannan kuma mu ba su abubuwan da zai amfani da shi wajen warware damuwarsa bayan mun masa istihara, mun bincika masa akan abin da ya shafi na yau da kullum, insha Allahu. Ga duk masu buƙatar ayyukanmu, musamman mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe, mutanen Nijar, muna Nijar, mutanen Niamey, mutanen Dogon Dutse, mutanen Yamai, mutanen Maraɗi, mutanen abin da ya shafi Zandar, Gidan Rinji, Aje Ƙwarya da dai sauransu. Ina mana fatan alkhairi da fatan jihohin da suke cikin Najeriya duka da mutanen al'ummar musulmi na faɗin duniya baki ɗaya duka muna muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi. A garin masu buƙatar aikinmu, mutum zai iya tuntuɓar mu, insha Allahu mu yi masa bincike sannan mu kawo masa aiki da ya dace insha Allahu a yi domin warware masa wannan damuwar tashi da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Daga naku Sharif Umar Mahadi, bisalam, kada a manta da subscribing da share.